Kai Umo, dan Allah zo mu ware mana. Gida.
Ah, haka ne.
Ya ga babu kuɗin kasuwa za mu. Kasuwa za mu.
Kamar yaya ne kuɗin kasuwa kuma?
Eh, kuɗin kasuwa da ka saba ba mu. Mai gida, muna so za mu fita, bakin rai bakin fama, mu je mu ɗan samu. Tun jiya rabona da abinci nake gaya ma.
To yanzu ku tsakaninku da Allah, tun jiya rabanku da abinci, yanzu ku dan Allah ba kwa tausayi ne? Kun ga kuɗin nan na baku har yanzu ga baki ɗaya biyan bahin nan ba ku sauke min kuɗin nan ba. Kuma sanin kanku ko da kun san gurin nan ba na ba ne. Kun san gurin nan ba na ba ne. Ya kuke irin wannan ne da Allah?
Kawai mai gida ana.
Allah ku riƙa lissafa fa.
Wanda ƙwallon nan, ko ba ka ɗaukan ƙwallon nan.
Haba da Allah kuke haka. Ku riƙa lissafa mana. Kun san gun nan ba na ne ba. Amma kuma na riga na baku kuɗin nan, amma ga baki ɗaya har yanzu ba ku bin bahin ma na ba ku har yanzu.
Tattaro a kawo kwalabe. Da dalla wai Allah muka ƙara tafiya kamar a sa. Allah ya ban kai a jawo ne. Kwalabe. Duk kana neman lalata mana.
No, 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 no.
Wannan.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Anya ba ka ganin zarto za mu je mu ɗauko a gida? Za mu je mu ɗauko zarto, kaga wannan abun amma babu a cikin sai ya kawo 7,500 wallahi Allah. Kai ba ka da hankali, na fuskance ka. Wallahi wannan 9,000.
Fege baki.
Ai zarton na mu je mu ɗauko. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Mu tafi mu je mu ɗauko zarto. Wuce. Kwalabe.